Shine muke tambaya, shin idan har an samu nasara a wancan na rajista na zaɓuka, to ina batun nan da ita hukumar zaɓe ta ce bata amince da tarukan wasu manyan jam'iyyun adawa a ƙasar nan ba? Ya ka dubi wannan a shari'a? Menene dokan zaɓe, menene dokan ƙasa ta tanada dangane wannan matsayi?
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda muka yi a baya cewa wancan hukuncin da kotun High Court ta yi na soke rijistan nan, wato keta doka ne. Da mu yi wannan bayanin tun kan baya wannan hukunci, an muku wannan bayanin a wata shi da muka yi wancan ko?
Eh, haka ne.
Muka nuna muku cewa abin da wani alƙalin ya kamata ba a hukunta shi.
Shi kanshi alƙalin da ya soke rajistar.
Judicial insubordination ne wannan, ai bai kamata a ce ita Court of Appeal ta ce a dakatar da shari'a ba, kai kuma ka ci gaba da yi. A ga ya keta doka, ya kamata a masa hukunci.
Haka ne.
Kuma daman kamar a cikin ƙararrakin da aka kai, za ga wani ma bai da hurumin shigar da ƙara ma ya ja shigar da ƙara. To kaga dama kuma baka da locus standi a case, wato baka da hakkin ka shigar da ƙara. To ba ka zo ka shigar da ƙara. Na biyu kuma, yanzu a taƙaice dai wannan babu shi, wanda ya an ga ya zama tarihi, an ga an soke wannan magana ta wuce, magana cewa wai an soke musu rijista babu shi. To dama haka muka faɗa, kuma hakan kuma aka
Haka yi, aka yanke.
Wancan shi ne ba muka wanda mun wannan shi ne kuma mun ga muku abin zai faru kenan, kuma gashi ya faru.
Eh, haka.
To wannan maganar cewa abin nan hukumar zaɓe ta soke tarurruka da aka yi da kaza kaza. To ai idan aka soke taro na jam'iyya, kamar musamman na PDP da sauransu, idan an soke taron da aka yi an tafi ba bisa ka'ida ba, to idan tenure na wannan jam'iyyar zuwan su kan kujerar mulki, tenure ta ƙare, in tenure ta riga ta ƙare, to ita party tana da dama ta sa caretaker, ta sa caretaker, kuma caretaker tana da hurumin su komai da komai. Da haka yanzu kamar yanzu a jam'iyyar ADC, duk wanda suke kan kujerar
Akwai wani zai amsa maka, ina zuwa, ina cikin speak.
Caretaker ne, ba wai wanda ake ana bayar da wani cewa an zaɓe su ne za su shekara kaza suna shugabanci a jam'iyya, duka su caretaker ne. Kuma caretaker party da yin hurumi da sa caretaker bisa yadda yarjejeniya tsakanin su. Wannan hurumi ne na party, ba hurumi ne na INEC ba. Sannan in ko dalilin za sa caretaker a party, party na sa caretaker ita ke over na harkokin zaɓen su. Sannan maganar da su ADC suke cewa ba su da wani case kuma yanzu. Wato ka lura shari'ar da aka ce wai ba zai David Mark shine shugaban party ba, wanda sai kwanakin baya. To kasan case ɗin yana Supreme Court yanzu haka. To wannan case da ke gaban Supreme Court, in ka lura da kyau, ba su wannan ba sai ma hana AD takara ba su yi nasara ba. Saboda akwai dalilai kamar haka. Na ɗaya, babu kwakwaran dalilin za ka hana ADC takara. Kuma a wannan lokaci, ƙurarren lokaci, ka ce kana cin takara saboda wani mutum guda ɗaya wai shi Nafi'u. Wanda kuma ba za a gaba ɗaya kowa ya zaɓi shi, kai kaɗai ka fito ka ce ba haka ba. Ko bayan kai ma ka sa hannu. Na biyu kuma, ita Supreme Court, in kun lura kullum ita kotu ne mai is more of policy. Ita wato galibi ta fi karkata ne zuwa ga me zai kawo zaman lafiya a ƙasa. Ko da kana da gaskiya, shari'a ta baka gaskiya, wato kana da hujjojin za ka kafa a baka gaskiya.
Idan baka gaskiya zai kawo tashi hankali a ƙasa. Illan zai kawo yana da yawa, zai kawo fitintunu a ƙasa. To sai a baka rashin gaskiyar, ki ba gaskiya, saboda sharrin ba gaskiyan ya fi wato amfanin da za a samu. Ita sun guda abu zai kawo tashin hankali a ƙasa, takan iya ba abu ruwa a samu zaman lafiya a ƙasa. Ni na imani har ga Allah, alƙalan Supreme Court ba su yanke hukunci su ce wai an soke da takarar jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa ba. Sun ba ta wannan kuskure saboda yana iya kawo tashi hankali a ƙasa, wanda kuma tarihi ba zai manta da na alƙalan ba na Supreme Court suka kawo tashi hankali a ƙasa. Duk abin zai faru za ta suka da shi. Su kuma galibi alƙalan Supreme Court, ko muku bayani, su they are more of policy. Wato su tsari sun fi bin ka'ida na tsari na zamantakewa da kuma sha'anin mulki, ya za a zauna lafiya a ƙasa, ba wai tsoron waye mai gaskiya kawai ake nema ba, a me zai fi amfani ga ƙasa da zai fi karkata. Da haka na san APC da yakinin cewa ba na bin takara a Najeriya yadda aka kai wannan matsayi yanzu a cewa an hana ɗan takara takarar shugaban ƙasa, wannan ba zai yiwu ba. Shi za ka ce maka su yanzu ba su da wani matsala a wani kotu. Kuma Supreme Court ba kotun yara ba ne, ba za ta yi wannan hukunci na wasa ba, insha Allah.
To ya kake duban irin waɗannan hukunce-hukunce? Wasu na ganin cewa kamar jam'iyya mai riƙe da mulki ita ke zuga alƙalan zaɓe, amma kuma babu wani hujja. Ko kana ganin cewa za ka iya zargin mutum akan wani shari'a ko akan wani abu in baka da hujja da za ka soki ita wannan jam'iyya mai riƙe da mulki? Ko dai adawan dama haka tsarin ya kamata a yi a matsayinka na barista kuma a matsayinka na ɗan siyasa?
Bana ji.
Na? Kace?
Ka sake tambayar ku.
Yawa, nace a matsayinka na mai lauya, masanin shari'a, masanin doka da oda. To, jam'iyyun adawa suna yawan sukan ita gwamnati mai riƙe da mulki cewa duk waɗannan abubuwa ita ke haddasawa kawai domin cimma burinta na son zuciya. Ita kuma tana cewa ba ruwanta, kotuna a bar kotuna su yi aikinsu. Ya ne za a kwatanta waɗannan abubuwa da suke faruwa? Ga 'yan adawa suna kuka, ga ta kuma jam'iyya mai riƙe da mulki tana kare kanta. Ya ka dubi wannan a matsayinka na ɗan siyasa kai ma?
To ai dama dabaru ne ake amfani da su a nemi alƙalai yau da suke masu son abin duniya, ba hakkin jama'a ne a gaban su ba, a je ana amfani da su a laɓe. Daman mara gaskiya ne maka shi bai da gaskiya ne. Ai daman kowa ya ga abin da ke faruwa a Najeriya ya san cewa akwai hannun gwamnati. Wannan ba wannan sai dai ba dama ta fito fili sai take yi. Ai kamar mutum ne za ga an kai mutum ko gashi da laifi a fili, amma zai ce kina da laifi ba. Kuma sai a ce a yi ƙoƙari a ce za a rufa masa asiri. Ai kamar haka ne. Wannan ba wanda ɗan Najeriya zai san cewa duk wanda ke Najeriya in dai ba ya zama hukunci ne shi, amma wasu mai hankali ya san cewa su ke wani gwamnati ke aikata su. Kai sai aka yi jam'iyyar da ya aka kata kata da ita, aka zubar da ita. Aka zo aka yi jam'iyyar PDP. Aka yi kan sauran jam'iyyun.
Wato jam'iyyun adawa kenan. Kana nufin jam'iyyun adawa dai kenan.
In ta kai Tinubu kawai. Kuma kaga wannan mafarki ba zai yi ba. Wannan wani abu wanda yake ina jin ka.
Na ce kana nufin jam'iyyun adawa dai kenan kake nufi suke wannan kuka kuma suke wannan suka.
Eh, ko suna da ƙwarai sa su ke wannan suka, kuma suna da dalilin. To za ka wani karan ma zai ko wai tsofaffin sanatoci sun kawo kara a soke jam'iyyu. To me ya alaƙar jam'iyyun? Jam'iyyar ka ce me ya alaƙar ita? Ta ce a soke mata da rijista. Me ya alaƙar ka da jam'iyyar za ka ce a soke mata rijista in ba an turo ka ba?
Eh to, amma ai kila akwai ka'idoji da aka kafa kowace jam'iyya sai ta, ai ba duka jam'iyyun aka soke ba, amma aka ce an soke ba. Akwai jam'iyyu wanda ke suna adawan kuma suna nan daren ba a taba su ba.
An san ba su da rai.
Ba su da
Ba su da rai.
Oh, saboda haka aka ji daɗin ok, masu ran ne aka murƙushe?
Eh, wasan ne ake sa murƙushe.
To wannan wani zai ce ai barista Khalil Bala Gano ɗan adawa ne, saboda haka duk da yake cewa masanin shari'a ne, a kila za a ce adawa ne ta motsa.
Wata jiya sai ki faɗa gaskiya. Ai gaskiya ne.
Haka.
Eh, gaskiya muke faɗa, ya ba magana abin nan. Wa muke nema ba mu wani abu.
To kana ganin dai alƙalai, wato hukumomin shari'a ko kuma sassan shari'a, suna taka mummunar rawa a tafarkin mulki irin na dimokuraɗiyya. To me makoman dimokuraɗiyya a irin wannan halayyan kamar yadda ka bayyana?
Ai idan an ci gaba da irin wannan, alƙalai su dinga hana gaskiya ya halinta, a hana wannan takara, a soke waya da to ƙarshen ta rikici zai barke a ƙasa, sojoji su karɓi mulki, sai shi kenan ba wayan dimokuraɗiyya ko ta ƙare kenan. Abin zai faru kenan a ƙarshe.
Au, kenan abin da zai faru kenan a ƙarshe.
Wanda rikici ne zai barke a ƙasa, sojoji su karɓi mulki, daga inda babu ganin dimokuraɗiyya kuma.
A'a. To.
Ƙwarai da gaske.
To abin ba zai ma ƙasan daɗi ba, musamman tafarkin dimokuraɗiyya, za a iya samun cikas kenan da irin wannan halayya.
Matsalar da ake samu a Najeriya, matsalar da muke samu a Najeriya a yau, wato ɓangaren shari'a da muke da kake ganin nan. Na ɗaya, tun daga karatun, tun daga zuwa makaranta, sai ka ga ba kowa ake ba shi dama ma ya je karanta ɓangaren shari'a ba.
A ban gane ba, me yake nufi?
Yawwa, sai ga samun admission ɗin ma ya je karanta law ɗin ma sai ɗan wane da wane.
Au, abin zaɓe ake yi kenan.
Yawa, duk wani karatu mai daraja a ƙasar nan, dan talaka sai a hana shi, sai in ka samu gindi daga wani ba za a bar kanka. Idan ka zama dan za ka karanta law, in ba ka samu wani babba ya taimake ka ba, ko wani wata hanya kake da ita ta makarantar, har ko ka yi apply ka law, ba za su baka ba. Sannan kuma ka zo bayan ka karanta law ɗin ka gama, ka zama lawyer, ba za a baka alƙali ba sai kai ɗan wani alƙali ne, ko kana da alaƙa da su. Ko ka nemi alƙali ka an baka, to sai wani babban sarki ne ya baka alƙalancin nan, ko kai ɗan alƙali ne, ko kai zuriyar sai ko dangin matan. To ka ji da abubuwan suka